Wani sabon yaƙi ya ƙara kaurewa tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran. Watakan a lokacin da ake bikin jana'ida na tsohon Supreme Leader ɗin ƙasar Iran, watakan Ayatollah Ali Khamenei, a lokacin wasu rundunar sojin ƙasar Amerika wanda suke Gabas ta Tsakiya suka ƙara kai wasu hare-hare cikin ƙasar Iran, suka fitar da sanarwa cewa dalilin kai wannan hare-haren ba don komai bane sai dan sojojin ƙasar Iran sun kai wasu hare-hare akan wasu jirgin ruwa na kasuwanci a Strait of Hormuz, wanda suka tabbatar da cewa wannan hare-hare da sojojin ƙasar Iran suka kai ma wannan jiragen ruwan kasuwancin watakan barazana ne, kuma ya saba dokoki na yarjejeniya da suka kulla na tsagaita wuta kenan. Wannan dalilin yasa sojojin ƙasar America su ma maida ma Iran martani, suka kai hare-hare cikin ƙasanta. Wanda nan take ƙasar Iran ta fito ta maida musu martani cewa fa ta ce musu cewa lalle lalle America tana da dama ta dakatar da wannan yarjejeniya da ake yi ko kuma ta bar wannan yarjejeniya din ya ci gaba. Idan ta ga dama ta ɓata wannan yarjejeniyar da kanta, ita za ta yi kuka da kanta kuma ita za ta wahala. Don haka ya rage nata, ko ta ci gaba da kai ma Iran hari ko kuma ta dakata da kai ma Iran hari, ta martaba wannan yarjejeniya din. Amma ta sani cewa daga lokacin da Iran ta fusata ta ce ta cire hannunta a kan yarjejeniya din, kar America ta sake tunanin cewa za ta ƙara turo su delegate don ganin cewa ta dawo da Iran kan teburin sulhu a cigaba da tattaunawa. Wannan dalilin yasa nake gaya muku cewa fa a lokacin nan Iran ba ta buƙatar ta kai ma America hari sannan ta tsaya tana explanation dalilin da yasa ta kai hari. Ba ta wannan abu. America ne kawai za ta kai ma Iran hari kuma ta tsaya tana explanation ga dalilin da yasa muka kai muku hari. Iran ba ta wannan abun. In Iran ta tashi, kawai kai hari take yi. Kuma mafi yawancin lokaci idan aka kai ma Iran ɗaya, sai ta kai 10. Amma koma menene dai, ta riga ta gaya muku cewa wannan wurin fa babu wucewa, ba shiga, ba fita. Me ya kai jirgin kasuwanci wucewa? Watakan suna so su yi amfani da wannan damar ne domin su kai hare-hare a inda ake wannan jana'iza din kenan, saboda sun ga manya-manyan mutane sun taru a cikin ƙasar Iran da baƙi da komai. To sai suka yi amfani suka tura jirgin ruwa ya je ya wuce ta wannan wurin ba dan koyo ba. In ba dan ana wannan jana'idan ba, ba za su tura wannan jirgin ruwan ba. Da can jirgin ruwan bai je wucewa ba, kuma shi wannan jirgin ruwan bai san cewa an kulle Strait of Hormuz ba. Me ya kai shi bi ta wannan wurin? Suna so su yi amfani da wannan jirgin don su yi setup yanda za su samu dama su kai hare-hare su kashe mutane a wannan wurin. Wannan shine ainihin dalilin da yasa aka yi wannan abin. Dalilin da yasa aka yi kenan. Yanzu sun tura jirgi, sun san cewa dole za a hara wannan jirgin, sun san dole za a hara wannan jirgin, amma suka tura shi da ganga saboda idan an kai hari su samu dama su kai hari su sun kare wannan jirgin ne. Kifi na ganin ka bai jan koma. Ina gaya muku, Iran kar take kallon ku. Kuma Iran da yake ta gane su, sai ta yi banza da su. Ko abin da ta gaya musu cewa idan sun ga dama su ɓata yarjejeniya din, in sun ga dama su bar yarjejeniya din ya shiga ba, saboda Iran ta san in ta maida musu martani za su yi rubtugu akan al'umman da ake kan wannan jana'iza din. Wannan shine dalili kawai.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya, ya yi ƙarin haske akan dangane da dokar kafa 'yan sandan jihohi wannan majalisa ta zartar da ƙuduri, ko kuma in ce majalisar tarayya da kuma majalisar wakilai da kuma majalisar zartarwa ta ƙasa suka yi haɗin gwiwa wajen tabbatar da ingancinta. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi ƙarin haske dangane da masu suka cewar gwamnatocin jihohi za su yi amfani da wannan doka ko kuma wannan 'yan sandan jihohi wajen cimma muradansu na siyasa. Wani Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi bayani ƙarar da yake nuna cewar babu wani gwamna da zai iya sarrafa wa'innan 'yan sandan jihohi yadda yake so, ko ya amfani da su wajen musguna wani ko kuma ƙabila wata ƙabila ko wani yare ko wani jinsi ko dai wani jam'iyyar siyasa ta adawa. Hakan ba zai yiwu ba, sakamakon zai hukumar za ta kasance tana control daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya. Kun ga idan ya zama cewar ana aiki kafada da kafada da 'yan sandan jihohi da kuma su 'yan sandan wannan 'yan sandan ƙasa, to zai zama cewar akwai dokoki, amma dai gwamna yana da damar naɗa kwamishinan 'yan sanda na jiha wannan 'yan sandan jihohin. Idan gwamna yana da wannan damar, to amma akwai ayyukan duk da akwai wasu sashi kamar za a rage wa su 'yan sandan ƙasa da ƙasa ne aiki, akwai aikin da ya shafi jiha. Musamman gwamnoni suna ta ƙorafe-ƙorafe cewar wani lokacin 'yan sanda ba sa bin umarninsu. Misali, za mu ga kamar lokacin da kafin Abba Kabiru Yusuf na nan jihar Kano ya dawo jam'iyyar APC, mun ta samun ƙorafe-ƙorafe ganin cewar 'yan sanda yana ba su umarni da suke ganin ya saba kundin tsarin mulki, wannan kuma wannan 'yan sanda ba su bi wannan umarni ba. Wannan har yanzu ma bata sauya zane ba. Ko da an yi 'yan sandan jihohi, idan ya zama cewar wani gwamna zai iya bada irin wannan umarnin da ya saba wa dokar ƙasa, to wannan 'yan sandan jihohin, tunda ba aikinsa suke ba, aikin al'umma suke yi, babu yadda za a yi su tsallake wannan bugira.
Sannan wannan doka ta samo asali ne da haɗin gwiwa da majalisar dattawa da kuma majalisar zartarwa da kuma majalisar wakilai da kuma ƙungiyoyin da kuma ɗaiɗaikun al'umma da suka dinga bada shawara. Wannan doka an yi sharing idea a jihohi 16, 36 da bakwai har da Abuja. An yi sharing ɗinta a majalisar dokoki don jin ra'ayin al'umma da ƙungiyoyi cewar ya kuke gani, me shawarar ku akan wannan ƙudiri na samar da 'yan sandan jihohi, wanda tabbas an samu gagarumin rinjaye daga ra'ayikan mutane. Kuma tun da demokuraɗiyya ake a Najeriya, ya zama wajibi majalisa ta kalli wannan abin da ita majalisar zartarwa da kuma gwamnatocin jihohi da aka zauna da su na jam'iyyu daban-daban cewar eh, lallai 'yan sandan jihohi za su iya ba da wata gudunmawa don tabbatar da samar da tsaro. To mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi ƙoƙari wajen ganin cewar wannan abin ya yi ko kuma ya gabatar da shi, ya yi bayani ƙarara a majalisa, saboda kun san akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata ku sani dangane da Barau. Ba wai haka kawai muke Barau fatan ya zama shugaban ƙasa a 2031 ba idan Asiwaju ya gama. Akwai dalilai masu ƙarfi. Ba wai kawai son zuciya bane, ba wai kawai dan muna yaran Barau, ba wai dan kawai muna yan jihar Kano ba, ba wai dan kawai Barau mai gidanmu bane. A'a, ya cancanta ne tabbas a bashi dama, saboda idan irin su Barau Jibrin Maliya ba sa zuwa wannan guraren da ya zama cewar su ne za su ce ayi ayi, za su ce a bari a bari, to matsalar da za a samu sai ta faka. Najeriya ta samu ci gaba daban-daban ta hanyar DSP Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan shaida ne al'umma, babu wani wanda yake da inkari akan alkhairin Barau. Kawai in kaga baka ƙaunar Barau, to kawai buƙatar kanka ce kaga ba za ta biya ba, wannan kuma ba za a iya hana ka kin ƙaunarsa ba. Daman ba manzala sallallahu alaihi wasallam, wasu ma da ya zo duniya wasu ma ba su so shi ba. Wannan ba wani abu bane ba. Barau dai a ƙasar nan, kamar yadda muke faɗa cewar babu kamarsa a sanatoci, babu a kaf sanata ba ma a taɓa yin kamar Barau ba. Kuma sannan ya bada gudunmawa kamar yadda muke faɗa, aikin mazaɓu, musamman da kafin yanzu za ka ga ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ne yake iya yin aikin kwalta, aikin gada, aikin waye, amma mai ɗan majalisar tarayya ne wanda yake Abuja zai iya zuwa ya je ya samo aiki ya kawo ƙauyensu. Kun ga wannan, duk wannan ɗan majalisa a Najeriya ranka ta baki ɗaya, idan ya samar da wannan abun a ƙauyensa, akwai gudunmawar Sanata Barau Jibrin Maliya kaf Najeriya. Sai yasa muke ganin cewar gudunmawarsa, sanatan da Barau yake yi ba wai iya Kano ta Arewa yake ba, ba kuma wakilin Arewa bane, ba kuma wakilin iya jihar Kano bane, ba wakili ne na ƙasa baki ɗaya. Saboda siyasar Barau da kwakwalwar Barau da abun da hikimar Barau da aikin Barau da alkhairan Barau sun baje nahiyar Afirka, har ma sun je a ko yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya idan ana bincike akan wanne sanata ne ba kowanne sanata kwakwalwa da kuma fikirar bada gudunmawa, zaka ji an ce Sanata Barau Jibrin Maliya ne. Da wannan muke amfani da wannan dama mu kira da 'yan ƙasa cewar lallai wannan sanata a saka shi a addu'a. Malamanmu da sarakunanmu da masu unguwanni da mata da ƙananan yara, tabbas a saka Barau Jibrin Maliya a cikin addu'o'inku, saboda ya cancanta. Kullum aikin ƙasa yake babu dare ba rana. Wannan 'yan sandan jihohi da ya tsaya tsayin daka don a samar da su, musamman mu nan arewa, abin zai mana amfani. Za a ba su kayan aiki, za a yi abubuwa da yawa, abin za a samu ƙarin jami'an tsaro. Su kuma ƙarin jami'an tsaro ƙara rage masu laifi ne. Muna ganin cewar tabbas idan aka yi haka, tabbas za a iya nasara. Wannan shine, Allah ya samu dace. Amin sun amin.